Ku da shi, ba haka ba akwai wasu sojoji za su hango ku. Sai Abba ya ce a'a, ba buƙata. To sai muka miƙe tsaye. Abin da ya sa muka miƙe tsaye, su Abba na zaune ne a ta lungun ƙarshen ɗakin. Miƙewar mu tsaye zai hana su hango su Abba. To kuma daga farko da daddare da muna nan da ni da yayi Zainab da sauran brothers mu ne a bakin ƙofa. Sauran su Hamad da Haidar da kuma suna nan can lungu tare da su Abba da su Haila. To da safe sai Abba ya ce da ni da yayi Zainab mun takuru yanda muka zauna, a yi musanyen wuri. To wallahi musanyen wurin nan da aka yi shi ne yasa suka iya suka harbe Humaid. To da safe ne muka canza position, sai muka koma ɗayan wurin. Sai su Haidar suka dawo wurin mu saboda Abba ya ce mun takuru yanda muka zauna, saboda ba za ka iya miƙe ƙafanka ba. So daga nan sai muka mammiƙe, da muka miƙe amma kuma tana ta gabanmu. Da suka ce mu fito, ba mu fita ba dai, sai muna ta kabbara kawai sai suka fara harbi. Sai ɗayansu ya ce a je a ɗauko RPG. Suka ga still ba mu fito ba, har sun ɗauko ma ya ɗaura a kafaɗan shi akan zai harba. Sai kuma bai dai harba ba, sai wani ya zo ya ce mishi kar ya harba. Amma dai sai suka fara harbi, har wayan da ke kan bishiya ma sai suna ta harbi. Shikenan da suka tsaya kamun sai harbin, sai Hamad ya ce ma Abba, "Abba, za su yi harbi ne, za mu shahada kenan." Sai Abba ya ce mai insha Allah. Shikenan tun harbin farko ma shi suka same shi, suka samu Humaid ma, suka samu wani brother da ke wurin, ita ma Umma suka same ta a ciki. To ba dai su same mu ba da ni da Suhaila da yayi Zainab. Da suka tsaya da harbin tun ma suka zo sai suka ƙara ci gabawa da harbi. To bayan na biyu ne sai suka dakata, sai ba su ci gaba da harbi ɗin ba. To juya wannan da mu, to bai dai sai ya ɗauki kan bindigan shi sai ya buga ma ya shi Mustapha ɗin, sai yana ta dukan shi, yana ta dukan shi har ya kai shi ƙasa. Shikenan sai suka tafi sauran sojojin, sai suna cewa Abba yana ciki kuma sun harbe shi, suna da ta faɗa, sai suka fita. Sai muka dawo ciki. Da muka dawo ciki sai a lokacin ne Abba yana ta wasiya, ya faɗi duk abin da zai faɗa dai, sannan ya ɗan yi making wasu calls. Gashi nan lokacin hannun shi ya fashe, kafan shi ma har akwai wani ƙashi ma da na fitar na cire, saboda lokacin Suhaila tana ƙoƙarin goge mai fuska, kafan shi za a ɗaure, jini na ta zuba har ƙashi yana fita. Hakan nan muka riƙe ƙashin kafan shi. Shikenan sai ya ce, ya dai ya ce mu tafi makaranta, kar mu ki tafiya, tunda in dai har mun rayu kenan, saboda su shikenan za su yi shahada. Duka da ya gama wasiyan da zai yi da kuma making calls da zai yi.